Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A bayanin da muke tafi da shi a yau, kamar yadda lokacin da muka yi kidaya ta gwaji, za ku tuna cewa an ɗauki ƙananan hukumomi guda shida a Najeriya, a kowace shiya ƙaramar hukuma guda. A nan shiya arewa maso yamma, ƙaramar hukumar Daura ita ta wannan kidaya ta gwaji. Lokacin da muka wannan kidaya ta gwaji, mun gwada yadda za mu ɗauki ma'aikata ta hanyar yanar gizo, kuma mun ɗauka, kuma aka muka screening ɗinsu, aka kuma da suka aikin, haka muka biya su ta hanyar yanar gizo ɗin nan. Abinda muka sha faɗi tun daga shawarar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bada cewa daga 2020 duk ƙasar da za ta yi kidaya ya kasance ta yi ta hanyar electronic, abinda ake cewa digital census. Tuni dama Najeriya ta fara shirin ta yi kidayan nan ta hanyar wannan digital census ko kuma electronic census. To, kidayar kanta da electronic za a yi ta. Demarcation ko kuma shata gundumomi da muka yi, da electronic da aka yi shi. Ɗaukar ma'aikatan da za su yi aikin kamar da muka yi a kidaya ta gwaji, a electronic din shi ma aka yi shi. Yanzu wannan taron da muka kira, muna ƙara yin bayani cewa yanzu an fara ansar takardar application, me yake cewa, neman aikin wannan na wucin gadi da za a yi na kidaya baɗi. Yana cikin yanar gizo, kuma ina da guideline yanzu a nan zan rarraba muku. Kowa zai ga website ɗin da za a shiga, kuma zai ga ainihin ma'aikatan nan wane iri ake so da kuma qualification ɗin da ake buƙata. Duk ba sai mun riga mun tanadi su a guideline. Kowa ya bi ya gani, ya bi sannu sannu ya yi, saboda ita kwamfuta ba ta san mistake. In kai mistake, zai tafi cikin mistake, so ba zai tafi daidai ba. Ina ƙara shawara ga su wanda za su nemi wannan aiki, kada su yi hanzari, su bi sannu sannu, daki daki, item by item, item by item, su tabbatar sun yi. Cikin abubuwan da muke buƙata, ina ta ƙara nanatawa, national identity number ne. Idan mutum ya shigar da ita, sai an tura NIMC, za su verify, su tabbatar da shi ne, kuma wannan number ta tafi da sunan da shi yake neman ya yi wannan aiki. Haka kuma ya tabbatar da account ɗin da zai bada na banki na su nashi ne, saboda idan ya bada wani ma, abin ba zai tafi a daidai ba. Mun samu wanda suka nemi wannan wajen gwaji, suna ganin za su sa kuɗin sai tafi account ɗin wani ya hidda, abin ba zai yiwu ba. Account ɗin nan na banki dole sai ya zama na shi wanda ke neman nan ne, kuma sai ya dace da national identity number ɗin shi. A bi sannu ƙwarai da gaske. Jiya nan wani ya neme ni yake tambaya, to shi fa ya so ya shiga abin ya yi ad hoc, sai ya je ya sa staff. Da ya sa staff, abin bai yi ba, ya dawo ya ce yana so ya maida shi ad hoc. Computer ta ce mashi ba zai yi ba, saboda ID number, NIN ɗin shi ta riga ta tafi can na ID ɗin shi, saboda haka ya yi losing opportunity. Na ce ban sani ba ne ma, sai na bincike idan wannan gyaran yana yiwuwa. Amma dai abin da yake da muhimmanci, mutane su gane cewa a bi sannu, kada a yi hanzari, saboda website ɗin nan zai zama buɗe daga nan har Disamba, nawa ga wata? 28 Disamba ko har ƙarshen shekara kenan. Saboda kada mutum ya je dare ɗaya sai ya gama, sai ya je ya mistake. Idan ya mistake, zai bata application ɗin shi. A bi sannu sannu, abin duka simple ne, ba wani abu, kamar yadda za ka ɗauki waya ka yi, kuma ana ma za ka iya da wayan ka yi. So kada a yi wahala, kada a yi abin ga.
Inda ba service, a tafi inda service yake, da abin zai tafi lafiya lau. Shi sa nake kira ga shugabannin ƙananan hukumomi da suke can local government, ward ward da ba service, su tafi inda ke su encouraging mutane a tafi a yi wannan abun. Sadda za a yi screening a ɗauki waɗanda za su yi aiki wannan local government, shi sa muka tabbatar da cewa akwai wakilin ƙaramar hukuma wanda ke nan mai avoiding a zo a ce an ɗauko wasu daga wani wuri an zo an cika wani wuri. A'a, daman kan ɗan Najeriya ko ina yana iya aiki. So idan yana zaune a ƙaramar hukumar daman nan yake zaune, zai iya apply a nan kuma zai iya aiki a nan. To amma dai majority abinda muke so wanda ke nan su aikin nan, su suka san wuraren nan, su suka san inda za a shiga, kuma za su samun reception mai kyau wajen su wanda za a yi ma wannan aiki. Kuma yana da ƙara kira ga jama'a a ci gaba da ba mu haɗin kai, a ci gaba da ba mu goyon baya. Muna fata wannan karan da yardar Allah za a samu ƙidaya wadda za ta inganta, wadda ta zama an anshe ta a Najeriya, wanda aka yi ta an tabbatar da cewa an kamanta gaskiya, an yi gaskiya, an samu ƙidaya ta gaskiya. Shi yasa kowane gaba muka je mukan tsaya mu yi bayani ga abin da ake, ga abin da ake, ga abin da za a yi, so da za a gane abin da ainihin ya tara mu a yau ɗin nan kenan. Wannan guidelines a ga yadda yake, portal ɗin nan a tabbatar da mutane cewa eh, wannan wanda aka ta gaskiya ce. Dama kullum sai a ta ce an buɗe, wannan dai an riga an buɗe, kuma ana za a ɗauki ma'aikata cikin ta insha Allah. Na gode ƙwarai da gaske, Allah saka muku alheri.